Rahmatullahi ta'ala barakatun. Barkan ku da kasancewa da mu a cikin wannan gidan TV namu, ma'ana M Kano TV, Musbahu Kano. Kamar yadda kuke kallo, muke kawo muku tattaunawa a koda yaushe. A yau akwai babban bakonmu wanda ya ziyarce mu a cikin wannan gidan TV na M Kano, wato Pitet, wanda a baya idan ba ku manta ba ya ziyarci cikin wannan gidan TV, wato wannan shine zuwansa karo na biyu kenan insha Allah rabi. Bakonmu, barkanka da zuwa.
Barka ne.
To, bakonmu za mu ce Pitet kuma mu ce coach na Ramadan. Idan ba ku manta ba, a baya a filin wasa na training da cikin watan azumi, kun ga yadda muka tattauna hira da shi akan training da yake ba wa Ramadan Garba Ramadan a cikin tsakiyar fili. To, alhamdulillahi, mutane da yawa sun ta zura ido a maganganun da ya yi a training din da ya suka yi da su da su Ramadan. Mutane sun ta zuzzura ido su ga yadda za a zo a fafata wasa bayan sallah. Aka ce a jira bayan sallah Allah da Ramadan zai buga wannan wasanni. Kuma alhamdulillahi, gashi Allah nuna mana bayan sallah kuma Ramadan Garba Ramadan ya zo ya fafata wasa, sai dai an samu akasi wanda da yawa suna ganin cewa kamar ana cikin wasan nan hannun Ramadan ya tashi, wanda har ya fito ya dinga nuna alamun kuka wanda ba zai iya wannan wasa ba. Coach, ko me za ka faɗa duba da saɓanin magana da aka ga ka faɗa cewa insha Allah Ramadan zai iya finda ko kuma ya abin nan, sai gashi wasansa na farko an samu wannan akasi? Ko me coach zai faɗa a wannan lokaci?
To, mutane dai masu kallon mu na duniya gabaki ɗaya, assalamu alaikum. Sannan ina ƙara tunatar da mutane cewar ciwon da Ramadan ya samu ba wanda ya mai asiri. Ko da an yi wa Ramadan asiri, an mai asiri ne ta wani ɓangaren, ba ta ciwon nan ba. Domin kafin mu fara yi wa Ramadan aiki na training da sauransu, sai da muka yi scanning muka tabbatar da cewa ba asiri aka mai ba. Domin duk abin da Ramadan zai sani dangane da ciwonsa, ni na fi shi sani, saboda na jijji ciwon nan irin wannan.
Irin nasa.
Irin nasa. Sannan na riga shi fara yin wasa, wanda har yanzu ina yin wasan. Ni ne kaftin na Kano State Judo Team a yanzu a haka. Na ɗaya kenan. Na biyu, ni ɗan wasa ne na Najeriya. Na je national camp, national team, na je ba su ɗaya ba su biyu ba, wanda yanzu akan hanyar tafiya ma camp ɗin nake nan da ba da ɗan wani lokaci mai tsayi ba. Ina so in ƙara tabbatarwa da mutane cewar Ramadan mun ɗauki lokaci mun auna ciwonsa, muka auna muka ga wata nawa ko kwana nawa ne zai kasance ciwon nan da izinin Allah ya samu sauƙi. Muka auna muka ga wannan ciwon nasa wata ɗaya ma ya yi yawa ya samu sauƙi. Muka fara bawa Ramadan training, mun yi kwana 24 muna bawa Ramadan training. A kwana 24 nan, ko da wa Ramadan ya haɗu zai samu nasara a kansa, saboda yanayin yanda aka tsaya aka samu nasara a kan training ɗin da kulawa da aka bashi, wanda ciyaman ɗan Liti ya taka rawar gani sosai gurin yanda yake kirana, yanda yake yi mun, yake wasu ƙoƙari da kuɗinsa, yake ƙoƙari da mutuncinsa ya ga cewa na ziyarci wurin wannan training ɗin, wanda gaskiya in ba ɗan Litin ba, gaskiya da wuya in samu wannan damar. Nake baro aiki na domin in zo in samar da wannan training ɗin, saboda ina son Ramadan ni karan kaina, amma me duk san Ramadan da nake ban kai ɗan Liti ciyaman san Ramadan ba, wanda shi ne ya kira ni, ya ɗauki abu na aljihunsa ya bani transport, ya mutunta ni domin in ga cewa na ya ga cewa na ziyarci wurin training ɗin. Sannan banda yayi da kuɗinsa, yayi da aljihunsa, ya yi addu'ar bakinsa, sannan ya ɗauki transport ya bani, sannan da shi ake yin training ɗin domin Ramadan ya kai da gaci. To amma me taurin kai, taurin kai irin na Ramadan shine ya jawo mana wannan Matsala har muka zo muka samu koma baya, kuma muka zo muna jin kunyan mutane, wanda mun yi kwana 24 a cikin kwana 30 da ya rage training ɗinsa, kwana 30 za mu yi ya fara wasa.
Koma baya.
Sannan an yana yin wasan muna ƙara training ɗin har ciwon ya rabu da shi gaba ɗaya. Ya je ya tafi, muna training, ranar kwana 24 Ramadan ya daina zuwa training ɗin nan. Muna bincike akan me yasa ya daina zuwa training. Sai muka samu magana kan cewa ya je ya buga bal, ya taka bal, da ya taka bal ya gurɗe. Wannan gurin da ya faɗi, gurin da yake mai ciwo, ya faɗa a ɗayan hannun.
Ya faɗa a gurin ciwon kenan.
Ya faɗa a gurin ciwon. To nan muka duba muka ga ciwo ya dawo ɗanye, har ciyaman ransa ya ɓaci, da ni karan kaina raina ya ɓaci sosai. Amma ne mu muka ba mu san me Allah ya ɓoyewa A lamarin ba.
a lamarin.
Amma ina so in ƙara tunatar da dukkanin wani ɗan wasa da yake wasa, ko dambe ko judo ko taekwondo ko wani wannan, in dai har ka samu wannan ciwon irin na Ramadan,
Na rauni.
Kar ka yadda wani ya ce wai asiri aka ma, ka sa shi a ranka. Idan ka sa a ranka asiri aka ma, ba za ka warke ba.
Idan ka yadda da asirin ne aka ma.
In dai ka yadda cewa asiri aka ma, ba ka warke ba. Amma ka kudura Allah ne ya kawo ma wannan ciwon. Na ji ciwon da ya fi wannan na Ramadan irinsa kuma, saboda lokacin da na ji sai da ma aka sa mun bandage aka ɗaure mun, saboda koya na juya wuya na haka har cikin kwakwalwata nake jin ciwon. Amma da na yi haƙuri da wasu abubuwa, na yi haƙuri, na yi training, aka ban training ɗin da ya kamata a ba wa training ɗin, saboda shi Ramadan lokacin da ya ji ciwon nan, ciwo ya ji. Kuma ba ɗan wasan da a duniya, ko footballer ko judoka ko ɗan taekwondo ko ɗan dambe, kowane wasa kake sai ka ji ciwo. To jarabawa ce takan zuwa akan dukkanin sana'arka. To amma me shi Ramadan da ya ji ciwon nan, maimakon ya yi maintaining ya koma je ya samu yadda za a yi treating ɗin sai ya samu sauƙi, kawai sai abokanansa suka ringa gaya mai cewa asiri aka mai.
Samu guri ya zauna.
To ana gaya mai asiri aka mai, shi kuma ya yadda.
Ya yadda da wannan.
Aka zo aka ringa labka mai magunguna na gargajiya na ɓangaren an mai asiri, kuma ba magana asiri ba ce. Aka ringa labka mai magunguna kala. Mutane aka ji wai mutane suna cewa wai masoyan Ramadan su tashi tsaye su nema mai magani. Ba maganin da za a nema wa Ramadan. Maganin Ramadan yana gurin Allah, yana gurina.
Addu'a.
Na ɗaya kawai ka zauna, in kai sallah ka yi mai addu'a, Allah Ubangiji jarabawar da ya mai, Allah Ubangiji ya bashi ikon cinyewa. Sannan na ɗaya sai ya haƙura da jiye-jiye, wannan ya ce asiri aka mai, wannan ya ce asiri.
Jiya ɗauke hankalin sa daga wannan.
Ranmu ya ɓaci wannan abin da ya faru da Ramadan, saboda mun zo mun bayi training, ya rushe training ɗin da kansa.
Coach Pichet, ka faɗi rushe training, wanda da yawa masu kallo da saurare yanzu suna jin mu. Kuma kamar yadda ka ce, idan aka ɗauki kwana 30 ana training nan, za a samu me ake so. To amma sai zamanto cewa an yi kwana 26, wasu za su iya 24 kai, wasu za su iya cewa kwana 24 nan ai ba matsala ba ne, za a iya yi, zai iya isa ya making ɗin wancan kwanakin da kuke nema. Kana ganin rashin ƙarasawar zai iya ba da matsala? Iya wannan training ɗin ba zai iya isa a ce ya isa ba misali?
Yauwa, abin da mutane ba su gane ba shine inda a ce da aka mai training na kwana 24, ya sa ya je ya zauna a gida, ya samu fitness, ya samu endurance, zai iya managing jikin nasa har ya yi damban da za ta ba mutane mamaki. Amma sai ya ɗauka kamar da ne da ya samu ƙarfi a jikinsa, ya ji ko ina baya mai ciwo, an samu nasara, sai ya je ya tafi bal. Bal ɗin da ya je ya taka bal shine ya zame. Ko 'yan bal idan suka taka bal suka zame, ba ƙaramin injury suke tafiya ba. Ya je ya taka bal ya zame, ya faɗi da gurin, gurin sai ya dawo ɗanye. A yanzu da nake gaya ma, yanda muka auna gurin domin ya sa yanda muka auna gurin Bayan yanzu ya ji ciwon, mun auna gurin mun ga cewa maimakon wata ɗayan nan da ya yi zai samu sauƙi, yanzu dole sai ya yi kamar wata 5.
A bayan ya ji ciwon yanzu kenan. A yanzu haka.
A yanzu haka, sabida Problem ɗin da yake faruwa, gurin da ya ji ciwon, da aka gaya mai cewa wai asiri aka mai, ya je zauna a gida, yana cin nama, ya ci daɗi, ya zauna, ya kwanta, ya bacci, ya ɗan yi abubuwansa na rayuwa. Sai da ya samu hutu ya mai yawa, ba training, sai ƙiba yayi. Za a ga cikinsa alamun ya ji daɗi, chest ɗinsa ya yi alamun ya ji daɗi, ba magana fitness a jikinsa, ba magana endurance.
Motsi, eh.
Wannan ciwon nasa maimakon ya warke, sai ya kitse ya tofi a gurin. Da kitse ya dan fito a gurin, menene zai cire shi? Ba wani abu da zai cire shi in ba training ba. Yanda ake sa kitse a wuta, man yake fita daga jiki, irin wannan training din ake bashi. Zafin da yake ji shi yake kona kitse, yake kona kitsen.
Kitsan gurin.
Kuma mun yi ƙoƙari mun kona kitsen, amma me yanzu da ya faɗi, ya je taka bal ya faɗi, maimakon kitsen yanzu dole jini ya hau, ya dan hau kan kitsen, saboda ya faɗi har ya yi shakin ɗin gurin. Ga kitse, ga kuma jini ya hau kan kitsen. Kaga dole yanzu sai an zo an yi treating ɗinsa modern. Kuma sannan yanda masoyansa wasu ransu ya ɓaci, saboda ta sanadiyar Ramadan yanzu ina iya zuwa siyan abu, a ce min in bar kuɗi na, wanda ni ma da kake gani celebrity ne, saboda na kai shekara nawa ina riƙe captain a Kano, ina zuwa wasanni da yawa, amma me ita ɗaukaka Allah ne yake kawo ta.
Haka ne. Gaskiya ne.
To ta sanadiyar Ramadan ina zuwa guri siyan abu ma, kawai sai dai in ji wani ya ce, "A ka bar kuɗin, ba kai ne kake wa Ramadan training ba," kaza da kaza. To gaskiya ina ƙara tunatar da Ramadan, duk da dai maganar na ya kamata in mai ni da shi, amma mutane waɗanda Ramadan yake ya fi jin maganar su, wataƙila suna jina, su ƙara samun Ramadan, su ƙara tunatar da shi cewa San da suke mai, ya tsaya kula da san da suke mai, sabida me?
A zaunar da shi.
Inda yana kula da kansa, yana kula da san da suke mai, ba zai yadda ya je bal ɗin nan ba. Ranmu ya ɓaci, mun ji babu daɗi sosai. Kamar na je wasa ne na fito final na yi losing, haka nake ji. Ji daɗi ba.
Wato kuna ganin cewa an zo gangara da ikon Allah, sai kuma aka zo aka sami yanzu an koma baya.
Ya zo ya ɓata mana Yanzu an koma baya.
Yanzu ka ce yanzu kamar duk training nan da aka ya tashi a tuta kenan.
Yanzu wannan training ɗin da aka mai, maimakon a ce ya samu, an samu abin da ake so, fitness ɗin nan da endurance ɗin nan da ya samu, sai da akwai abubuwa wanda na gaya mai ni da shi ne, wanda kuma bai yi amfani da su ba. Lokacin da ya ji ciwon, na gaya mai cewa ya fito training, akwai abin da za mu yi, duk da ya ji wannan ciwon, tunda dambansa na gwamna dole sai ya buga shi a satin sallah. Muka yi da shi zai fito training, bai fito ba.
Bayan ya ji ciwon?
Bayan ya ji ciwon. Na zo na ringa jiransa, bai fito ba. Shi ya san mun yi maganan nan da shi. Kuma kafin nan na gaya mai wasu maganganu, shi ya sani, bai yi amfani da su ba. Lokacin da Ramadan ya yi dambe har hannunsa ɗin ya tashi, har ya mutane suka ce ya yi amai, bai yi amfani da abin da na gaya mai ba.
Shi ma da ya yi amfani da shi da ba zai sami wannan akasin ba.
Ba zai samu wannan akasin da ya samu ba haka. Ba ni nake yi ba, na san Allah ne yake yi, amma menene, Allah shi ya faɗa, ya ce tashi in taimake ka. Kuma mun yi treating ɗin waɗanda suka fi shi ma da yawa irin wannan ciwon, kuma sun samu sauƙi.
Allah ya kawo sauƙi.
Mun yi treating footballer, mun yi treating kickboxing, mun yi treating ɗin yan boxing, yan taekwondo sun ji irin ciwon nan, mun yi treating ɗinsu. To shi ma kuma muka sa ran cewa in Allah yadda zai ji sauƙi.
To yanzu coach, yaya kake ganin shirye-shiryen ƙara koma training, ko kuma coach an haƙura kenan, yanzu ba za a ƙara koma training ba, a kuma ɗaukar lokaci kamar wata 6 da ka faɗa ko wata 5 ana ƙara yi?
Yanzu bayanin da nake so in yi wa masu kallo shine, ni coach ɗin Ramadan ne. Ramadan ya yadda ni coach ɗinsa ne. Ciyaman ya yi ƙoƙari duk yadda za a yi a ga an samar wa da Ramadan lafiya da izinin Allah.
Haka ne.
Yanzu har ta kai ta kawo ciyaman ya fushi, wanda na san ciyaman ba zai Ko da ya fushi zai sauko in dai akan Ramadan ne, saboda ba a yi ɗan damban da ciyaman yake son sa ba irin Ramadan har yanzu har gobe. Amma menene yake faruwa? Masoyan Ramadan tiritin ɗaya za su yaƙuri su mai, ba sai Ramadan ya zo ya buga ba, za su ɗauki alheri su mai. Idan Ramadan zai yi haƙuri da lokacin da za mu bashi, mu za mu Sacrifice za mu yi namu na lokacinmu da wasu 'yan dabaru da muke yi domin mu ga ya kai da gaci, saboda samun nasarar warkewarsa mu ma samun nasarar mu.
A koma training kenan.
Saboda duk inda kake wasa, mutum ya kai matsayin samun supporters kamar Ramadan, aka zo aka ce ya yi dawo baya, ya samu wani ciwo, za ka ji babu daɗi.
Peter, in ce a ƙarshe, wani shawara za ka ba 'yan wasa, musamman wanda da yawa su ma sun fito training sun yi, wanda kuma kama a ce kaka ce wancan ta su 'yan wasa ta hutu wacce ake yi da azumi? Kana ganin cewa sai azumi azumi ne za su rinka fitowa suna wannan training, ko kuma ko da yaushe ya zamanto cewa a cikin training suke? Wace shawara za ka ba su?
Ita jihar Kano jami'a ce ta dambe, kowa ya riga ya sani. Kuma sannan ba wai da azumi kawai ake training ba. Ciyaman Ɗan yana ƙoƙari iya ganin iya ƙoƙarinsa wurin yin training. Tare muke training gaba ɗaya da su. Duk lokacin da su Ali Kanin Bello, su Ramadan ɗin, duk muna training tare da su, su Auta da sauransu, duk muna training da su a stadium ɗin Sabon Gari. Amma menene, a cikin waɗanda muka yi training da su, mun yi training da sama da mutum 30. Duk wanda za ka duba dambansa a waɗanda muka yi training da shi, wala ƙarami wala babba, za ka tabbatar da cewa ya yi training da azumi.
Training din ya karɓe shi.
Shine ka duba Autan Mamman. Ai baka isa ka kalli Autan Mamman baka ce bai training ba. Akwai majority waɗanda muka yi training tare da su, training din yana nunawa a yanzu A jikinsu.
a jikinsu.
Wanda kuma mai girma ciyaman Ɗan Liti yana nan yana a preparation yadda za a yi a ci gaba da yin training ɗin gaba ɗaya ma ba tare da wai sai lokacin azumi ba, wanda in Allah yadda za a ci gaba, ko kuma a cikin wannan satin daga yau zuwa ranar Litinin, Allah yadda mai zuwan nan, za a ci gaba da training ɗin da ake.
training To yanzu ga Guramaɗa sun shigo jihar Kano da yawa su ma, wanda mun gansu a jiya dodo guda sun shigo, ga Kudawa, ga Jamus, wanda a dai cikin azumi za a ga Jamus ne a kusa a kusa da kai. Yanzu kamar su kansu Guramaɗa da Kudawa, ko ina suka fito, yaya fagen ba su training yake a ɓangaren ka, ko kuma ɓangare ɗaya kake ba training?
A'a.
Na'am.
Asalin abin da ya kawo ni, asali Ramadan shi ya kawo ni. Menene Ramadan? Ciwon da Ramadan yake da shi, don shi aka kira ni domin in saman mai da gudunmawar da zai samu Sauki.
lafiya.
To sannan kuma sannan sauran 'yan wasa waɗanda suke dambe, sai aka haɗa ni da su gaba ɗaya. Ciyaman Ɗan Liti ya ce idan duk ranar da ga mun yi training da Ramadan fa, gaba ɗaya muke training, ya mun gama training ɗin gaba ɗaya Wannan nasa reserve ne na wannan ciwon.
Da su. Za a ware, eh.
Yawa, na wannan ciwon nasa muke yi da Gurmaɗa da Jamus da Kudawa, gaba ɗaya duk namu ne.
Kudawa. Gaskiya ne.
Ba wanda Ɗan Liti ciyaman zai ware ya ce wannan ba nasa ba ne, shi shugaba ne.
Haka ne.
Kuma shi ne ina tunani vice president na wannan wasa na dambe. To kaga ba zai yi a ce ya ware ba, ai bai iya. In ka ga mutane da yawa suna cewa kamar yana da wariya, duk wanda kaga ciyaman ya ware shi ya ce wannan a mai kaza, to ya fi ba da gudunmawa gurin tsayawa ya yi abin da Yawa, idan dai ka nuna za ka yi, to ciyaman zai baka gudunmawa.
ya nuna zai yi a ransa. Za a ƙara
Ko mu a wasan mu ba dan ba nake ba, ba kokawa nake ta gargajiya da kokawar Turawa ita nake yi. Amma menene yasa idan ciyaman ya mun magana ban isa in tsere mata ba? Saboda gudunmawa da mu karan kanmu da yake bamu a wasanmu, muna farin ciki da samunsa, wanda Sport Commission ta jihar Kano tana farin ciki da ta samu ɗa da yake ba ta gudunmawa 100% kamar shi.
Gaskiya ne. To.
Shi yasa ba abin da za mu ƙara ce mai sai dai mu ce mai Allah Ubangiji ya riko da hannunsa, Allah Ubangiji ya kawo da makiya a kansa, Allah ya tabbatar mai da alkhairi, Allah sai ya gama da manya lafiya.
To masu kallon mu duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Kamar yadda kuke biye da mu a koda yaushe a cikin wannan gidan TV, ko ba dai a buɗe take, 'yan siyasa da 'yan kasuwa, duk wanda yake so zai tallata hajarsa, ko ba buɗe take, zai iya kiran mu insha Allah. In ma ba zai zo ba, za mu iya zuwa mu je mu same shi har inda yake, kuma za mu tattauna da shi da ikon Allah. Muna sai da shaddodi, muna sai da takalma, muna sai da maganin ulcer da maganin basir. Duk inda kuke, in Allah da kuke mana magana, za mu tura muku da maganin. Sannan maganin mu akwai shi a ƙasar Libya, akwai shi a ƙasar Niger, akwai shi a ƙasar Cote d'Ivoire, akwai shi a Saudiya, duk ƙasashen nan akwai shi a ƙasar Senegal wurin Alhaji Isa. To duk wanda ke buƙatar wayannan magunguna namu, insha Allah. Sannan kamar yadda nake ƙara gaya muku, masu bibiyan mu ɓangaren iyali, wannan ku yi mana waya. Da yawa mutane sun turo sun karɓa, kuma alhamdulillah suna nan suna ta godiya, saboda ba za mu ce gashi gashi ba a cikin ɓangaren, amma ku biyo mu ta WhatsApp, za mu yi muku bayani inda ɓangaren iyali ne. Idan kuma kana da wanda mai basir ya masa tsiro, shi ma ku yi mana magana. In Allah da wannan ba siyarwa ma ake ba, sadaka mutum zai bayar a bashi, in Allah da zai rabu da shi da ikon Allah. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube. Ka manta za ku iya neman mu a lamba 081 45 39 ko kuma 070 44 92 983. Muna muku fatan alkhairi a kodayaushe. Peter, mun gode da wannan ziyara da ka kawo a cikin wannan gidan TV. Kun ji dai coach na Ramadan wanda ya yi jawabi akan abubuwan da suka faru, kuma muna muku fatan alkhairi. Allah da ku ci gaba da biyo mu.